Assalamu alaikum. Ana magana akan Lailatul Qadar. Shin wai me za ta maka in ka ganta? Me za ta maka? Shin za ta gafarta maka ne? Me za ta gaya maka? Za ta kawo wani sabon manzo ne? Za ta kawo wani sabon littafi ne wanda ya fi Ƙur'ani? Za ta kawo wani lokacin ganin wata ne? Za ta kawo wani lokacin sahur ne? Za ta kawo lokutan sallah ne? Za ta kawo sharuɗan sallah? Za ta kawo rukunin salloli da sunnar sallah, ko kuma za ta maka? To yan uwana musulmi, gadar Lailatul Qadari ma'anarta daban. Na ɗaya, akwai dai ma'ana dai wadda take an ba da bayani a cikin Alƙur'ani, misali tafsirin ɗin Adwa'ul Bayan fi Idahal Qur'ani bil Qur'an, ka je ka karanta. Sannan kai kuma ka ƙara ka ba kanka bayani yadda za ka gane abin da ake nufi. Sa'annan ma'ana ta biyu, wannan idan an zanna wa fi Lailatul Qadar, an sauko ta ne a Makka, shekara ta farko ta wahayi. Akwai sauran surori wanda aka ambaci Lailatul Qadar, kamar Suratul Dukhan. To shin duk in ka tara abin da ke cikin Alƙur'ani, mai ake nufi da Lailatul Qadar? To sai ka dawo Madina, ka ji ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya fassara Lailatul Qadar. Kamar yadda na karanta, sahabbai suna mamakin wani Bani Isra'ila wanda ya wata 1000 yana bauta. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce masu, Lailatul Qadr khairun min alf shahr. Kun ga kenan ashe manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya bayyana Lailatul Qadr akan wannan mamaki wanda sahabbai suke na wannan Bani Isra'ila din. Yace a'a, Lailatul Qadr khairun min alf shahr. Me yake da yake nufi? Me kenan yake nufi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama? Biyayya a gare shi. Bani Isra'ila a Taura, sai ce ku manta daga Attaura ku zo gare ni. To kenan ina amfanin Lailatul Qadari? Kai baka fara azumi ba a lokacin da wata ya tabbata cewa an gan shi, kai baka san lokacin sahur ba, kai salolin da kake yi tun da aka haife ka ba akan suna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kake yi ba. To don Allah kenan ina amfani da Lailatul Qadari? In ka ce ka ga me za ta baka? To ka je ka tambayi kanka, ka ba kanka amsa. Ba za ka taɓa ganin ta ba, tun da yake ganin ta ba wani abu ne ba. Abin da ke gaban ka baka ganin shi, Alƙur'ani da umarnin da ke cikinsa, baka aiki da ayyukan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To idan amfani kenan ganin Lailatul Qadari? To yan uwana musulmi, ku yi tunani. Assalamu alaikum.